أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na ƙamshin aljanna, wanda muke tattaunawa akan ziyara ta Ashura da kuma darussa da natijojin da muke iya ɗauka wato ainihin daga cikin ita wannan ziyara. A zaman da ya gabata mun fara magana akan wasu ma'anoni na gama gari waɗanda za mu iya ɗauka a cikin wannan ziyara ta Ashura ta Imam Hussein alaihi salam, wanda mun yi magana akan na farko akan yin sallama, wato ainihin a menene sallama, me take nufi. Sannan muka yi magana akan Ashura, akan kasancewarta abu ne mai tada hankali na damuwa, wanda girman shi da abin da ya faru yana da alaƙa ne da girman wanda abin ya faru a kan shi. Na ta yadda ka samu al'umma wadda ta yi imani da ma'aiki a gefe guda, sannan kuma ta yi imani da abin da ya zo da shi, sannan a gefe guda kuma ta shahadantar da jikansa wanda yake shine ɗaya daga cikin shugabannin gidan aljanna. To aga ya za a yi wannan abin ya haɗu? Ba wannan Bahaushe yana cewa in kana son uwa ka so ‘ya'yanta ne ko wani abin da ya kama da haka. Wato mutum idan kana ƙaunar shi to kana kuma nuna ƙauna ga 'ya'yan shi. Ba zai yi ba misali yanzu ka zo kana ƙaunar mutum, sannan amma kuma 'ya'yan shi gabaki ɗaya ba ka ƙaunar su. In sun zo wurinka ka ɓata rai, ka haɗa rai, ka haɗa wato ainihin fuska, ba za ka saki jiki da su ba. In ka samu dama ka cutar da su da sauran abin. Amma kuma a daidai lokaci kana kuma son mahaifinsu. Wannan kaman ko Bahaushe ma yana ganin cewa wannan ba zai haɗu guri guda ba. A dai duba dai a gani shin yana son kuwa iyayen nan, uban 'ya'yan nan kuwa ko mahaifiyar 'ya'yan nan, ko kuma kawai dai yana faɗa ne da baki yana son shi, wala Allah ƙila yana samun wani alheri ko wani abin duniya da wurin shi, amma kuma ta nan gefe guda. To haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, tunda muka ce muna son ma'aiki, to dole ne mu so 'ya'yan shi da jikokin shi, musamman waɗanda ya nuna da kanshi ya ce a so su, kuma ya yi magana ya koya mana ɗaya daga cikin abin da ma'aiki ya koya al'ummarsa shine bayan san shi da san Allah subhanahu wata'ala, to kuma akwai so na iyalin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wato ahal baiti kenan, wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da cewa mawaddata fil qurba illa al mawaddata fil qurba a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ma'aiki ya yi bayanin menene wannan. To shine wannan girman shahadantar da Imam Hussein, ya'ani al'umma ta yi imani da ma'aiki, kuma yana da 'ya'ya da jikoki, kuma jikokin nan nashi ya ce wasu a shugabannin gidan aljanna ne. A nan gurin gida kuma waɗanda suke cewa ashhadu anna Muhammadin Rasulullah, sannan kuma ya zamanto ainihin a Sun zo misali sun kashe ko sun shahadantar da wannan jikan nashi mai wannan siffofin. Ɗaya kuma daga cikin abin da zai ƙara tabbatar mana shine a cikin tarihin wato Ashura shine ana sallah a wannan a khaima ta Imam Hussein alaihi salam a filin Ashura, sannan a can ma a ɓangaren makiya su ma ana sallah. Kaga ai wato abin zai nuna maka girman abin, cewa to ya za a yi wannan abin ya haɗu. To wani shi yasa ita Ashura take wani abu wanda ya faru guda ɗaya tak tilo, wanda ba a taɓa yin irin shi ba kuma ba zai maimaito ba, saboda waɗannan abubuwa da kuma wasu jawanib ma, wasu janibobi, wasu ɓangarori na ita Ashura ɗin, ba iya kasancewa Imam Hussein ɗin a cewa jikan ma'aiki da kuma wannan makamin da yake da shi ba. To wannan mun yi magana a zaman da ya gabata, sannan mun fara magana akan kasancewar sunnoni na Allah subhanahu wa ta'ala wanda suke wato ainihin suna haɗe da juna ne. In abu ya faru kaza ya faru to kaza zai faru, in abu kaza ya faru to kaza ma zai faru. Shi yasa idan muka duba za mu ga cewa ita Ashura idan kana so, wato ina wannan muna sharhi ne takaitacce akan ita ziyara Ashura, kada wato darasin namu ya tafi kaman muna magana ne akan waƙe a Ashura. Ba muna magana ne akan waƙe a Ashura, muna magana ne akan darussan da za mu iya ɗauka daga ita wannan ziyara ɗin. Menene take koya mana? Wasu ma'anoni waɗanda za mu iya fito da su daga ciki. To a cikin waɗannan muka duba za mu ga cewa tana nuni ziyarar nan akan wasu abubuwa da suke da alaƙa da wasu. Misali, a cikin wannan shekara ta shekara guda 61 wadda Imam Hussein alaihi salam ya shahada bayan hijiran ma'aiki shekara ta 61. To tun daga hijiran ma'aiki ko kuma tun daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko ma'aiki, wanda muka ƙara da shekara 13 ta Makka, kenan muka hada da wannan zai da shekarun hijira zuwa 61 zai zama shekara 74. To menene ya faru wanda yake da alaƙa da juna wanda ya zamanto cewa ya haifar da waƙe a Ashura? To a cikin wannan ziyara za mu iya fuskanta. In muka duba za mu ga cewa akwai abubuwa da yawa da suka faru waɗanda ba lallai ba ne muna son mu ambace su a nan. Amma dai in muka duba tun daga wato ainihin aiko ma'aiki da kuma yadda Imam Ali alaihi salam ya yi imani da shi, da kuma yadda sauran sahabbai suka yi imani da shi, da yadda Imam Ali alaihi salam ya samu matsayi da daraja maɗaukakiya mafificiya wanda ya zamanto ba a ƙiyasin shi da kowa daga cikin musulmai ta kowane ɓangare, da kuma yadda Imam Ali alaihi salam ya haɗu da wato ainihin abokiyar zama wadda take haske ce, 'yar gidan haske, salamullahi alaiha, wanda suka samu zuriya ɗaya ba, wanda suka zama su ne jikoki ko mu ce 'ya'ya na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi. To sannan muka duba muka ga ahdath bayan kasancewa Imam Ali da wannan gida mai tsarki da irin falala da matsayi da suka samu. To kuma muka duba muka ga ahdas ɗin da suka faru suke da alaƙa da wasu kafin wafatin ma'aiki, wasu kuma bayan wafatin ma'aiki, har zuwa abin da ya shafi shahadantar da Imam Ali da kuma abin da ya shafi shahadantar da Imam Hassan da zuwa ita Ashura. To za mu ga waɗannan akwai wasu abubuwa da suka faru waɗanda sun yi kama da, in muka koma istilahi na falsafa, akan kasancewarsu kaman illa ne da ma'alul. Wato illa dalilin da ya sanya abu yake faruwa, abu kaza da kaza da kaza sun faru, saboda haka natija shine kaza zai faru. Kamar idan muka ce idan kana da 'ya'ya, idan ka ba su tarbiyya iri kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, Mai nagarci, mai nagarta, to natija shine insha Allahu wannan tarbiyyar da ka ba da ita ce illa, wato dalilin faruwa abu. Ma'alul ɗin kuma shine samar da ɗa nagari wanda zai taso mai ilimi da kuma imani, wanda zai iya fa'idantar da al'umma. To a nan dukkanin abubuwan da ka aikata tun daga neman auren wato ainihin mahaifiyarsa har zuwa aka haife shi, da irin yadda ka ringa taka tsantsan a kan kanka da a kan kanshi da sauransu, dukkaninsu waɗannan za mu tara su mu ce illa ne. Kowanne juz'i ne na illa, kowanne juz'i ne na illa, gabaki ɗayan aka tara aka haɗa su sun zama al'illa. In suka cika daidai sai ta zama al'illatu tamma ta faruwar wannan abu, wato illa cikakkiya, dalili cikakke wanda dole in ya haɗu ya faru to kaza dole sai ya faru. Hakanan idan kuma la samahalla kai kuskure wa tarbiyya, ka ringa kai a kan kanka tun daga kan neman auren ka auro wato mai sifa kaza, mai iri kaza, mai hali iri kaza, sannan kuma ka zo ka ba shi tarbiyya iri ta kaza da kaza da kaza da sauransu, natijar da zai haifar shine za a samu da saɓanin wancan nagari ɗin. To haka waɗannan ahdath ɗin, wato abubuwan da suka faru su ne suka kawwana wato ajza na al'illatu tamma na faruwar wato waƙi'a Ashura, wato su ne abu dalili na wato ainihin wanda bayan sun faru to su ne suka shimfiɗa shimfiɗar da waƙi'ar Ashura za ta zo ta faru. Ɗaya daga cikin misali mu ce a samun ko samuwar Yazidu a matsayin khalifa wanda ake kiran shi khalifan musulmai, ɗaya daga ciki, tunda shi ma zuwan Yazidu ɗin da samuwar shi ɗin akwai illoli da suka samar da shi, wato dalilai waɗanda suka samar da zuwan nashi har ya zamanto ya zo ya aikata abin da ya aikata har abin da ya faru ya faru. To saboda haka idan muka ɗauki waɗannan a sunanin ilahiyya za mu ga dama akwai abu kaza yana da alaƙa da kaza, abu kaza yana da alaƙa kaza. Saboda haka idan kaza ya faru kaza dole zai faru, idan kaza ya faru dole kaza zai faru. To haka shi ma abubuwa da aka farar da su aka yi su waɗanda su ne suka haifar da waƙi'ar Ashura wanda har ta kai ga shahada ta jini mafi tsarki a daidai wannan lokaci, wanda muka ambace shi a wato ainihin zaman da ya gabata cewa ra'si ne na alamul wujud, wato kai ne na gangar jikin wannan duniya ta samuwa gabaki ɗayanta a daidai wannan lokaci. To wannan kenan. Saboda haka idan muka duba za mu ga cewa a cikin wannan ziyara akwai waɗannan ma'anoni na gama gari a cikin waɗannan riwaya, a cikin wannan afuwan ziyara. To wannan kenan. Sai abu na gaba wanda ɗaya daga cikin ma'anoni na gama gari da za mu iya samu a cikin ita wannan ziyara shine abin da ya shafi la'anta, wato tsinuwa, wanda muke kiran shi da al-la'nul muqaddas, wato la'anta tsarkakakkiya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani gurare da dama ya yi amfani da wannan kalma ta la'anta. Alaihim walaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, ko la'anahu Allah akan shaidan kenan. To wannan kenan. Saboda haka idan muka duba za mu ga la'anta ce amma muƙaddasa, wato ainihin mai tsarki, wato an yi ta bisa haƙƙi, ba wai la'anta ta zalunci ka zalunci mutum ba bisa haƙƙinsa ba. La'anta ce wadda take haɗi ne na tantance ƙarya da gaskiya a bayan faruwar wannan abin da kuma zuwa har yanzu wannan zamani da muke a ciki. Saboda haka idan muka duba za mu ga cewa ita wannan la'anta ɗin za mu ga cewa haƙiƙa ce wadda take nuna tsantsar imani da kuma bayyanar imani, wanda wato ainihin idan muka duba za mu ga ko a musulunce, idan muka ɗauki kalmar shahada kanta, ai akwai la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ko wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ko kuma ita kanta la ilaha illallah ɗin, babu wani Allah Ubangiji sai Allah. Nan ta kore, nan kuma ta tabbatar. To wannan shine zai kawo bahasin alwala walbara, wato jibinta da miƙa wilaya da sallamawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ma'aiki da imma alaihimussalam, da kuma bara'a da wani haɗi. Wani haɗi ne wannan haɗin? Zalunci. Kamar yadda muka faɗa a baya dama cewa ita Ashura ko ƙiyam na Imam Hussein alaihi salam mas'ala ce fa ta yaƙi da zalunci, ba wani abu ba. Saboda haka kuma mas'ala ɗin nan ta yaƙi da zalunci, abrazul masadiq ɗinta shine tashin da Imam Hussein ya yi yaƙi Yazidu, wanda kuma a wannan zamani ɗin tana nan tana ci gaba da aiki. Yanzu ina zalunci yake? Ina zalunci yake? Zaluncin nan a duniya ne? Wa ina ne haɗin zalunci yake a duniya, wanda ƙasa kaza da ƙasa da ƙasa kaza suke a ciki? Akwai kuma muƙabil ɗin shi, wato wanda haɗin da ya tsaya masa. Kuma sau da yawa wata ɗaya daga cikin wasu sunnoni na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa wanda suke tsaya da'iman za ka ga zalunci shine haɗi mafi yawa. Yanzu idan muka ɗauki a ƙasashe da suke zaluntar al'umman musulmi, wato ƙasa mafi girma wadda take kullum ba ta da ajanda wadda ta wuce yaƙar ƙasashen musulmi da kuma raunata su ta kowane ɓangare, ta ɓangaren tattalin arziki ne, ta ɓangaren wato ainihin rayuwa ce, ta ɓangaren lafiya ne, duk wani bala'i da musiba suna ƙirƙirowa suna wallo su ƙasashen musulmi, har ma in ta kama su kan zo kai tsaye su yaƙi wannan ƙasa ta al'ummar musulmi. Amma kuma a haɗin su na wannan zaluncin da suke na yaƙar raunana na duniya ko ƙasashe na duniya, musamman ƙasashen musulmi, za ga akwai wasu ƙasashe su kuma da suke tare da su a wannan zaluncin. Wasu ƙasashen irin nasu ne, ƙasashen waɗanda ba ƙasashen musulmai ba. Wasu ƙasashen ma ƙasashen musulmai ne, ƙasashen musulmai ne wasu ƙasashen, amma haɗinsu ɗaya suna nan kuma suna da su ake taimakawa ana yaƙar ƙasashen musulmai, wanda in ka taɓa za a yi dinga maka tawiloli kala-kala da sauransu. Wanda kuma duk mai bibiya ta siyasa ta wannan duniya tamu ya san menene yake faruwa, ya san haƙiƙanin su wane ne suke tare da wannan ƙasa wadda take wato ainihin yaƙar al'ummar musulmi a duk inda suke. Sannan kuma za ka ga wace ƙasa ce su ita kuma da wasu 'yan mutane 'yan ƙwayoyi, in ka yi muƙayasa da wancan haɗin za ga su waɗannan 'yan kaɗan ne. Haka suka zo suka tsaya a gabansu, su ba su yadda a zalunce su ba. Sannan kuma duk yadda za su yi yaƙi iyawarsu su hana faruwar wannan zalunci a ga bayan wannan zalunci na duniya, to suna nan suna iya ƙoƙarinsu domin su ga sun yi wannan wato ainihin faɗa da wannan haɗi, wannan layi na yaƙi da wato ainihin na zaluntar al'umman musulmi. To haka in muka duba za mu ga lokacin Yazidu da Imam Hussein alaihi salam, za mu ga cewa Yazidu yana da runduna iyawa, wato mai ƙarfi, mai yawa, da kuɗi da dukiyoyi da sojoji na al'umman musulmi da kowa da kowa suna hannun shi. Amma Imam Husaini shi da mutane da daga farko 'yan dubunnai ne, daga baya kuma da ya ce duk wanda yake ganin wato ainihin zai tafi wannan hanya ga inda za ta ɓulle mu, mutum ya bi dare ya tafi, Suka tafi, waɗanda suka tafi suka zama saura Imam Husaini da 'yan sahabbansa da 'yan iyalansa, wanda dukkaninsu ana magana ba su wuce 70 da wani abu ba. Muƙabil ɗinsu wane ne? Haɗi ne na Yazidu dubunnai. To haka da'iman zalunci yake da kuma mai yaƙar zalunci. To a wannan wato ainihin ziyara za mu fuskanci waɗannan ma'anoni. A nan dai za mu dakata insha Allah saboda ƙarewar lokacin shirin, amma a zama na gaba za mu ci gaba daga wannan mas'ala insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.